Kin gani ko?
Na dai sake dawowa.
Kai kai jama'a, matsala ɗaya ta kare kuma an sake kunno wata. Mara balale daman da buƙatar ka nan.
A yau ɗin nan ko a gama ta nan ko kuma a gama ta a can. Da alamu dukkan ku nan ba ku san ni wani irin tantiri kuma mara mutunci ba ne.
Ai tiran da na fara ganin ka na san haka.
Kai ka mun shiru, ina ya ta take?
Eh, yarsa kuma.
Amma kafin yau kullum idan ya zo cewa yake ina rana yake, ina rana yake. Ya kuma ya zo na tambayar yansa? Shin wata lalura gare ka? Eh?
Na gane, wato da ka ji na matsa cewa ɗanka sai ya aure 'yata. Wato shine ka kwamishe min ita ba. Ina 'yata take?
Na aure ta kuma ta kasance tana jin daɗin zama da ni a rayuwata. Ta shiru Allah. Me za ka yi to, eh?
Zan shege ka.
Ba bar wasa bace, ka sauke ta. In aka samu akasi, za ka iya shege ni. Sauke.
Rufin baki. Kana wani wargi zan cika ma jiki da dalma. Na tabbatar da cewa dukkaninku kun haɗe min baki ne. Saboda haka ba wanda zan bari sai na tafi da kowa, kuma duk wanda ya ce zai min turjiya, to ya yi turjiyarsa ta ƙarshe. Maza mu je. To ai kenan. Fece!
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jamewa a cikin wannan shiri tare da ni Buzo Dan Fillo, shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, muna an muku da sinki sun yi annashuwa, haka zalika da nishaɗi ba ƙauƙautawa a ƙarƙashin sassa mabambanta. Sannan ina gudanar da wannan shiri tare da taimakawar matukan shiri, ko kuma in ce makaftan makafta, waɗanda nan da ɗan wani ƙaramin lokaci za ku ji su wane ne suke tare da ni a cikin makaftar tamu a yau. Kafin na nisa, ina so na gaya masu sauraro cewa da Allah ku gafarce ni a duk lokacin da kuka ji wannan shiri bai iso gare ku ba a lokacin da aka saba gabatar da shi, domin gaskiya abubuwa ne suke matuƙar yi min yawa. Ta yadda shi kanshi wannan shirin ba dan na ɗauke shi da matuƙar muhimmanci ba, duba da yadda masoya suke matuƙar ƙaunar shirin, da na jingine shi domin fuskantar abubuwa da suka taru suka yi yawa a kaina. Amma ko wasu lokutan sani ne ba kwa yi, daga wata jihar nake ɗaukar shirin da turo shi gidan rediyo sannan a sa domin ku saurara ku ji. Saboda haka a duk lokacin da kuka ji wannan shiri bai zo gare ku a lokacin da ya saba zuwa ba, sai ku yi mun uzuri, abubuwan da suke kaina suna da matuƙar yawa gaskiya. To yanzu kuma a bisa al'adar wannan shiri zan an tayo muku da waƙar buɗe shiri. Ha, to wannan waƙa da za ku saurara waƙa ce wacce take da gurbi na musamman a cikin zuciyata. Kasancewar waƙa ce da take a tare cikin cakwalkwalin nishaɗi da annashuwa ba ƙaƙƙautawa. Duk da cewar wannan waƙa kusan su biyu kenan tana kusan sanya ni hatsari yayin da nake tuƙin mota. Domin kuwa a duk lokacin da nake sauraron ta, to fa cancarewa nake ba ƙaƙƙautawa. Ku saurari wannan waƙa daga bakin Alamin Amjis, waƙa mai suna Taka. Kuma da wannan nake gayyatar ku domin miƙewa ku tattaka ga wannan waƙa mai suna Taka Aka.
Taka, taka, taka. Taka, taka, taka. Taka, taka, sannu muje gyara. Majiri sarki ne, Oga Buzo babba ɗan babba. Ga Buzo ɗan fillo. Taka, taka, sannu muje gyara. Majiri sarki ne, Oga Buzo babba ɗan babba. Ga Buzo ɗan fillo. Taka sannu muje yara. Dukan sauti ɗan ƙara. Waƙa zan yi ku saurara, kuma dukan nan da akwai citta. Ka san ni ba yaro ba, tsoro ban in ba Allah ba. Oga Buzo ɗan babba mai algaita ne ba tsara. Haka ne, haka ne, Amjizuni na ku ne, mai shirya Allah ne, kuma kun san da haka ne. Murya an shaida ne, rawar mata ce haka ne, mai shiƙa harshe ne, kare dangin gidan ku ne, san baɗa sauti ya rasa tattaka. Ni ba ɓarayi ban saba ba. ‘Yan matan yau ba za ku harshen ba. Ke jajen kauce kin fiye yin bauta. Zagi ni ban saba ba, munafurci ban saba ba, girman kai in ba naune ba, daga ni na kasan ba wannan. Komai za ka yi yo hange, zunubai Allah zai goge, sheɗan zanen sa ka da gefe, in ka yi wasa ya ma wasa. Ai shirka laifi ne gun Rabba. Gaba laifi ne shi ma babba. Hassada laifi ne shi ma babba.
Komai za ka yi gwara ka yi duba, kun gane. Haka ne, haka ne, a mujizini na ku ne, mai shirya Allah ne, kuma kun san da haka ne. Kuma kun san da haka ne. Duniya ai shaida ne, rawar mata ce haka ne, mai shiga harshe ne, bare dangin gidan ku ne, zambaɗa sauti ya rasa tattaka. Zambi ba na yi ban saba ba. ‘Yan matan yau ba za ku wahalashen ba. Ke jajen kauce kin fiye yin wauta.
And it sounds the big Lord.
Ni lamarin ban gane ba, shi ka in kuka yi duba. Ni da san bai duba ba, da gani ka san da akwai kwaba. Mu mun san kai bawa ne, kai ma ka san bawa ne. Ka ƙi ka gane gidan duniya shirme ne haba ɗan baba. Allah na nan kar ku yi mancewa. In yau kai ne gobe ka shekawa. To don haka ka zan mai ganewa. Wannan duniya za ta yi fecewa. Fatan ka gane.
You're listening to a Reggaeton 3 Beats Ready for the Ball.
Fatan ka gane. Fatan ka gane. Fatan ka gane. A ne.
To, da fatan kuma kun cancare kamar yadda ma cancare. Hey, kai, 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 ku tsaya. Bari in ɗan samu numfashi na kaɗan. Yawwa, da fatan kun ji daɗin wannan waƙar buɗe shiri daga bakin Al'amin Amjiz, waƙa mai suna Taka. To, daga cikin masu sauraro na samu ƙorafi dangane da cewa ba sa jin daɗin yadda kwana biyu a cikin shirin Mai Suburbuɗa aka ɗan rage sanya waƙoƙi, sai dai a sa waƙa ɗaya ko biyu. To, na ji wannan ƙorafi naku, kuma insha Allah a cikin wannan shiri namu na yau za ku tabbatar da cewa ƙorafin ku ya shiga kuma an duba shi. Domin a cikin wannan shiri namu na yau na an tayo muku da sabbin waƙoƙi masu sinki sinkin citta, don ko daga wannan waƙa ba na tabbatar da cewa za ku tabbatar da cewa wannan shiri namu na yau ya shigo da sinki sinki waƙoƙi masu citta, kasancewar wannan waƙa ba karo na farko kin ɗauka jita a cikin wannan shiri. Ya nake magana haka ne, ya nake tambara haka? Ina kyauta zaton wannan kofi din da na sha ne. Duk lokacin da sha kofi haka sai ya dinga sa ni saurin magana. Sai dinga magana. To ga waɗanda suka jone da wannan shiri a daidai wannan lokaci, kuna sauraron shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da Buzo da Fila Inkiya Mai Suburbuɗa. Ya kamata na antayo muku da sassan shirin namu na yau, haka zalika na kafto muku da jerin waɗanda za su kasance matuƙan shirin namu na yau. Amma kafin wannan zan yi magana akan wani al'amari wanda ya burge ni. Na lura da cewa mun samu tarin saƙonni a cikin manhajar mu ta Algaita Dub Studio Extra, kuma ya kamata a ce su ma 'yan cikin manhaja su ma an gabatar da sakonninsu a cikin wannan shiri domin san cewa wannan shiri yana sanar da sakonninsu kuma wannan shiri yana tare da su. Amma hakan ba wai yana nufin za a manta da sauran kafofin ba ne, kowace kafa za mu yi amfani da ita, kasancewar kowa akwai ta kafar da ya fi ƙarfi. Saboda haka a gurguje kafin mu tsandama a cikin shirin zan ɗan karanta saƙonni biyu uku haka daga cikin manhaja, sai mu ɗora daga baya kuma sai mu sake karanta wasu sakonnin, haka dai mu ta tafiya. To, saƙon farko mun same shi ne daga Suleiman Aliyu inda ke cewa assalamu alaikum, sunana Suleiman Aliyu, ina muku fata alkhairi, a gaskiya shirin Mai Suburbuɗa yana burge ni. Sai kuma sako daga BM Garko yake cewa assalamu alaikum, gaskiya wannan shiri yana matuƙar burge ni fa, madalla da manhajar Algaita. Sai kuma sako daga Yusuf Sumaila yake cewa assalamu alaikum Buzo Dan Fillo, babu abin da za mu ce maka sai dai Allah ya faranta maka rai kamar yadda kake faranta mana rai a koda yaushe. Ni ne Yusuf daga Jama'are jihar Bauchi. Sai kuma Safiyan Isa yake cewa Buzo, thanks for your contributions in our lives. I'm in Jos. Safiyan Isa ko ba Safiyan ba ne ko Safiyan Isa ne ko Safiyan ne, to ban dai san wanne ɗaya ne daga ciki ba. Amma dai saƙon abin da yake faɗa kenan, wato dan an fassara da Hausa kawai godiya ce cewa Buzo Dan Fillo yana ba da gudunmawa ga rayukansu ko ci ga rayukan al'umma, kuma mai turo sako yana turo sako ne ko tana turo sako daga garin Jos. Sai kuma Abu Safwan yake cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga mai gida Buzo, ina fatan ake ɗora mana iyakar audio ɗin shirin Mai Suburbuɗa ba sai mun shiga YouTube ba, domin hakan yana yi mana wahalar sauraro. Sako daga babban masoyin Algaita Dub Studio Ali Hassan Inkiya Abu Safwan, nagode. To wannan ƙorafi naka Abu Safwan insha Allah ya shiga, domin ina mai tabbatar maka da cewa ta yi ma a daidai wannan lokaci za ka kasance kana sauraron wannan shiri ne a matsayin audio a cikin wannan manhaja, madadin ka gan shi misali ta YouTube ne ya shigo cikin manhajar. To na tabbatar cewa insha Allah a daidai wannan lokaci kana sauraron shirin ta cikin wannan tsari. Madalla.
To yanzu kada mu bige da karanta saƙonni, ya kamata mu antaya cikin shiri gadan-gadan domin mun kusancin minti 10 a cikin shirin ba tare da mun gabatar da sassan shiri da kuma matukan shiri ba. To a cikin shirin namu na yau, kamar yadda ya kasance bisa al'adar shiri, za ku kasance da sashen kishin kai tare da babban mutum, kuma za mu ji wace wainar ake toyawa a cikin wannan sashe kuma wani darasin ne za a koya a cikin wannan sashe na kishin kai. Bayan wannan sashe akwai kuma sashe na maudu'in mu'amala, wanda shi tun daga farkon shiri a cikin ƙarshen shiri za a dinga shigo da shi a tsakankanin sassa, tsakankanin waƙoƙi da tsakankanin hira haka a cikin shiri. Shi kuma dama akan ɗauki wani al'amari ne wanda ya shafi rayuwar yau da kullum, rayuwar da mutane suke ciki a zahiri a yanzu, a kawo matsala sannan a kawo maslaha domin mutane su gane mafita. Daga nan kuma akwai wani sashi wanda da yawa daga cikin masu sauraro, musamman waɗanda ba su daɗe da fara sauraron wannan shiri ba, za su ɗauka sabon sashe ne, amma kuma sashe ne wanda yake tsohon sashe ne, domin zan iya cewa ma kusan sa'an sashen kishin kai ne, sashen gajeren labari da sauransu. Wannan sashe ba kowane sashe ba ne face sashen tauraron mu na yau, wanda muke ɗauko wani jarumi daga cikin fina-finai na Indiya ko na Turai wanda ya shahara a wajen masu kallo domin gabatar da bayanai a kansa ko kuma a kanta. Idan mun an cikin wannan sashe za ku ji wane ne tauraron mu na yau. Waɗannan su ne sassan shirin namu na yau. Yanzu kuma za ku ji su waye matukan shirin namu. To na farko dai ina mai farin cikin gabatar muku da matukin shiri na farko wanda ba kowa ba ne face Baba Dattijo. Barka da an taiwa cikin makabta, Baba Dattijo.
Yawa barka da Buzo ɗan Bello. Na ji daɗin kasancewa a cikin wannan makabta a daidai wannan lokaci. Na gode sosai masoyana.
Godiya muke, Baba Dattijo. Yanzu kuma za mu antaya ga matukin shiri na biyu wanda ba kowa ba ne face Kwarkwar Sinu. Baban Kwalbewa.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin na mai suburbuɗa tare da Buzo ɗan Bello da kuma mu makabta. Na ji daɗin kasancewa da ku a cikin wannan jagwalgwale. Madalla.
Fara ladai Kwarkwar Sinu. Yanzu kuma za mu antaya ga matukin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face Rangila Masta Sarkin Rawa. Barka da antayowa ta kadari.
A'a, kuma haba Buzo ɗan Bello. Mun yi abin nan kuma rimi-rimi, kuma sai abin da ina ta wata takadari kuma saboda Allah.
A takadari mana, mutumin da kai je ka haɗa gungu na mutane kawai suna neman su je su halaka bawan Allah. Eh, yanzu inda ba dan an je an samu DPO an zo an warware wannan matsala ba. Eh, DPO Shosho da ba a je an same shi an warware wannan matsala ba. Kai da yanzu cakwake da za an ta karama ce.
A to yanzu kan tunda abu ya riga ya wuce, sako ya riga ya isa ga wanda ya kamata ya san me yake faruwa, kuma ya riga ya karɓi wannan sako. Eh, kuma ya nuna cewa ya yi nadama akan abin da ya aikata.
Nadamar me? Laifi yayi da za a ce yayi nadama?
Shi kenan da yanzu dai kawai masu sauraro, musamman masoyana, barkan mu da jami'a da a cikin wannan makabta. Na ji daɗin zuwa, duk da cewa mutane da yawa ba sa so na shigo, to amma dai gashi Allah ya yi na shigo din. Saboda haka magauta, ku je can da halinku, kuma ba ƙarfi na ba ne fa, kawai dai shikenan.
To, da kyau, ka kyauta. Yanzu masu sauraro kun dai ji matukan shirin namu, ko in ce makabtan makabtar mu. Yanzu ina ganin ba ta ɓata lokaci ba, ya kamata mu an taya zuwa sashen a shirin namu na farko, wato sashen kishin kai, don mu saurara mu ji menene saƙon da yake tafa a cikin wannan sashe na kishin kai. Idan muka je muka saurari wannan sashe muna dawowa sai mu an taya zuwa mataki na gaba. Da wannan nake cewa a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, iya baki ya fi iya doki. Kuma ya ƙunshi labari ne akan wani sarki mai izzar mulki wanda ake tsoro ake kuma martabawa. Wata rana wannan sarki ya kwanta barci, sai ya yi wani mummunan mafarki inda ya gan shi a tsakiyar cikin fadarsa yayin da ta kama da wuta, kowa yana cikin firgici da tashin hankali. Ana ta guje-gujen tsira da rai, a ƙarshe shi wannan sarki sai ya ga cewar ya kuɓuta, amma sauran iyalansa kuma gobarar ta ritsa da su sun ƙone. Nan take baccinsa ya katse.
Oyo. Ko me wannan mafarki ke nufi? Lallai zan sa a fasara min shi.
Ai kuwa da sassafe a fada a lokacin da ba a saba ganin sarki ba, sai kuwa gashi kowa da kowa na fada ya hallara, duk ana jira a ji mai sarki zai ce. Fada ta yi tsit, sai sarki ya ce,
Na yi wani mafarkin da ya tayar min da hankali. Lallai a nemo malamin da ya ƙware wajen fassara mafarki.
To ranka shi daɗe, yanzu kuwa.
Ba tare da ɓata lokaci ba aka bazama. Jim kaɗan sai ga malamin ya shigo fada bayan an yi masa iso ga sarki. Malami ya shigo ya yi gaisuwa sannan ya gurfana a gaban sarki, yayin da sarki ya mayar masa da bayanin yadda wannan mafarki ya wakana.
Bayan gama sauraron ba'asin sarki, sai wannan malami ya yi sauri ya tafi ƙarshen maganar sarki.
Ranka shi daɗe, ai wannan mummunar ishara ce ta cewa gaba ɗaya iyalanka za su mutu su barka cikin kaɗaici. Gaskiya ɗaya ce kuma duk ɗacinta faɗanta nake a yadda take, sai dai haƙuri.
Wai shin da kake mun magana haka a tsaye-tsaye, kai ne sarkin ko ni ne? Kamar ma wani jin daɗin faɗa kake, maganar da ƙila wakala ce, wa ya sani ma ko ƙarya kake?
Shi yasa na ce gaskiya ɗaci gare ta, sai da haƙuri.
Kai, ku nuna masa waye sarki a wannan fada.
Nan take fadawa suka tashi suka kama wannan malami, suka miƙar da shi, suka riƙe shi da jiran umarnin sarki. Sarki ya dubi malamin ya ce,
Ban gamsu da maganarka ba, saboda rashin gamsuwa ta da ɗabi'arka. Yadda na ji ɗacin ƙaryarka, kai kuma zan jiyar da kai ɗacin mutuwa. Kai, maza ku je ku tsire min shi.
Mai martaba, a gafarce ni, na yi kuskure mai martaba, waya.
Kamar yadda sarki ya umarta, haka aka je aka tsire wannan malami. Aikuwa da daddare bayan kwanciyarsa bacci, haka ya sake maimaita wannan mafarki. Kashe gari ya sake tara jama'arsa, ya kuma turawa a nemo masa wani mai fasarar mafarkin. Jim kaɗan sai ga wani malami ya shigo bayan an masa iso. Ya zauna ya yi gaisuwa, sannan ya nemi ji daga bakin mai martaba abin da wannan mafarki ya kunsa. Sarki ya ba shi bayani, sai ya yi shiru ya nutsu. Bayan ɗan wani lokaci sai ya yi murmushi, ya dago kai, sai ya ce,
Addu'ar talakawa ce ta karɓi ya mai martaba.
Ban fahimta ba.
Kullum aka tashi gaishe ka cewa ake ranka shi daɗe, Allah ja zamani. To ranka shi daɗe, wannan addu'ar ce Allah ya karɓa, domin kuwa ranka ne zai daɗe, ta yadda za ka fi duk iyalanka tsawon rai. Wannan ai mafarki ne mai kyau, ranka shi daɗe.
Da jin wannan bayani na malami, sai sarki ya yi farin ciki, sannan ya ce,
Tabbas na ji daɗi kuma na yarda da ingancin wannan fassara taka. Kana da hikima da kuma kyan ɗabi'a, saboda haka zan faranta maka yadda ka faranta min. Maza ku kai shi zuwa taskar mu ta zinare, ya ɗebi abin da dabbar da ya zo da ita za ta iya ɗauka. Idan kuma bai zo da dabba ba, ku ba shi ƙarfafan dawaki uku, sannan ku ɗora wa kowanne adadin zinaren da zai iya ɗauka.
An gama, ranka shi daɗe.
Da wannan iya lafazi da kyan ɗabi'a ne wannan malami ya samu alherin da bai taɓa tsammani ba a rayuwarsa. Idan kuka duba wannan al'amari da idan basira, za ku fahimci cewa waɗannan malamai biyu duka saƙon da suka zo da shi iri ɗaya ne. Abin da ya bambanta su sigar isar da saƙon. Lokuta da yawa za ka ga mutane suna tattare da wani al'amari na gaskiya, amma ɗabi'arsu ta kashe su har zuwa ƙasa. Rashin iya lafazi, rashin martaba mutane da iya mu'amala su jefa su a cikin ƙangi da asara, wasu lokutan ma su jefa su a cikin fitina, saboda ba su da hikimar baka, ba sa da tsaftar lafazi, ba sa kallon abu daga ɓangare mai kyau. Misali, kofi ne aka ajiye shi, sai aka zuba ruwa zuwa rabin kofin. Wani idan ya zo cewa zai wannan kofin babu ruwa a rabinsa. Shi kuma idan wani ya zo, idan ya kalli kofin cewa zai wannan kofin rabinsa a cike yake. Idan muka duba wannan magana, kowanne daga cikinsu ya yi daidai, ya faɗi gaskiya, amma na farkon gaskiyar rashin ganin alheri ya faɗa, yayin da shi kuma na biyun gaskiyar ganin alheri ya faɗa. Saboda haka ba za ka taɓa iya haɗa tasirin waɗannan jawabai guda biyu ba, duk da cewar abu ɗaya suke nufi. Zan ba ku wani misali hallau. Ga nama, ga nama, amma nama na farko ɗanye ne, nama na biyu kuma gasasshe ne. Dukansu sunansu nama, amma kuma sakamakon da zai biyo cin kowanne ya bambanta. To ku kalli abin a haka, da fatan za mu koyi bambance haushi da magana. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan, mai suna iya baki ya fi iya doki. Na gode.
Oh ho, babban mutum, babban mutum, babban mutum, ikon Allah. To, masu sauraro, da fatan kun san kamar saƙo da kuma zunzurutun ilimin da yake kunsha a cikin wannan sashe, ko kuma ce wannan babi na sashen kishin kai, mai suna iya baki ya fi iya doki. Haka ne, Baba Dattijo?
Sosai ma kuwa, wannan faɗi ka sake faɗi.
Gaskiya ne, Baba Dattijo. Yanzu kuma za mu gabatar da jawabi akan sashenmu na a maudu'in ma'amala, wanda a yau zai bayani ne akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. Baba Dattijo, je zuwa.
Kware ma kuwa.
To, wane ne na farko?
Na farko, lafiya. Lafiya.
Ni'ima ce da kusan kowa yake da ita, amma kuma da yawa ba sa sanya mata hannun jari.
Kamar ya kenan, Baba Dattijo?
Ita lafiya ta hanyoyi biyu zuwa uku ake kula da ita.
To, yi mana ƙarin bayani.
Kafin na yi wannan bayani, ina so ne wata matashiya.
Na'am.
Bayan kowace kwanaki 35, jikin mutum yana sabanta kansa. Kuma yana sabanta kansa ne daga ire-iren abinciccikan da mutum ya ci a cikin waɗannan kwanaki 35 ɗin.
To, na fahimta. Kina wato kana so ka ce bayan kowane kwana 35, jikin yana amfani da irin abinciccikan da mutum ya ci a cikin waɗannan kwanaki 35 ɗin wajen sabunta kansa, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ai sanadiyar hakan ne za ka ga wasu fatar tana saurin takunewa, ko kaga mutum ya fara furfura ba je ko ina ba, kaga mutum ya yi saurin yin furfura ko shekara 40 bai kai ba.
Oh, na gane. Wato kenan yanzu kana nufin cewa kenan a lokacin da mutum yake cin abinci, yayin da jikin ya zo sabunta kansa, idan abincin ya kasance ba mai ƙara lafiya ba ne, jikin zai amfani da waɗannan sinadaran kenan na chemical ɗin nan da sauransu, sai ya sabunta kansa da su kenan, ko?
Ka ji ɗan gari.
Sannan idan kuma mutum yana cin irin kayan itatuwa haka da irin ganyaye haka, idan jikin ya tashi sabunta kansa, zai amfani da waɗannan ganyayen ne wajen sabunta kansa, ko?
Ka gama gane komi, daina tambaya ta ma.
To Baba Dattijo likita, mun saurari matashiyarka, yanzu ci gaba da bayaninka.
Kasancewar yanzu an fahimci wannan matashiya tawa, zan shiga bayani na. Lafiyar ɗan adam ba ta ingantuwa sai da irin abincin da jikin mutum yake buƙata, ba wai wanda baki yake so ba. Saboda akwai bambanci tsakanin abincin da baki yake so da kuma wanda jiki yake buƙata. Amma wannan wani ilimi ne na daban mai zaman kansa. Jiki dai yana buƙatar irin abincin da yake buƙata, domin hakan ne zai samar wa mutum da ingantacciya kuma isasshiyar lafiya. Bayan haka kuma jikin mutum na buƙatar motsuwa. Doguwar tafiya ce, gudu ne, wasan ƙwallo ne, da dai makamantansu, kowa da irin wanda zai iya yi.
Kwarai ma kuwa, Baba Dattijo.
Bayan haka mutum ya dinga samun isasshe kuma ingantaccen bacci, domin ta hakan ne jikin mutum yake gyara kansa daga duk wata komada da ta same shi daga ciki da waje. Haka zalika a wannan lokaci ƙwaƙwalwa ta kan huta, ta killace duk abubuwan da ta tattara na wannan rana, ta adana su a wajen da ya dace.
To, gaskiya ne. Sai kuma mene a cikin an gama da ɓangaren lafiya?
Sauran abu guda ɗaya.
Ina jin ka, Baba Dattijo.
Mutum ya yawaita shan ruwa, domin wannan ruwa yana taimakawa wajen ɗaurayo duk wani abin da bai kamata ya kasance a cikin cikin ɗan adam ba. Haka zalika yana taimakawa wajen daidaita sanyi da ɗumi da ke cikin ɗan adam, ta yadda cikin jikin mutum ba zai ɗau zafi fiye da kima ba. Yawan shan ruwa yana da matuƙar muhimmanci. Yana wanke koda, yana wanke uwar hanji. Waɗannan sassa ne masu muhimmanci domin samun ingantacciyar lafiya.
To Baba Dattijo, wannan jawabi naka kamar wani ƙwararren likita haka.
Kana dai sosai ka ja ni mun yi wata magana, amma ba za mu yi ba.
To Baba Dattijo, ba za mu yi ba. Kafin mu saurari na biyu, yanzu za mu je mu saurari waƙa daga bakin Unique Pikin, waƙa mai suna In Ba Tsoro Ba. Da wannan nake cewa a kafta In Ba Tsoro Ba.
Unique Pikin on the mix.
In ba tsoro kai ku tsaya ku ji ga waƙa sai kowa ya taka. In ba tsoro kai ku tsaya ku ji ku sauraro ga sabon waƙa. A daina lefe kawai a bayar da sadaki. A koma zuwa ƙasar Saudiya kan jaki. Da mun tambaya kawai a bayar ai tsaki. A sa gidan suna wa kura a suwaki. Ku da M Sharif ya yi waƙa da Billy O. Ku da Meshin ku ya yi break dance a bidiyo.
A bani mulkin ƙasar Dubai na yawa duk dokuna kistata. Ku bani sunan gadangarun Rasha za su koma hankaka. Idan za a ware budget a ƙasar mu, kowa a bar shi ya ɗauka. A bani gwamnan CBN ko na World Bank kawai a ga harka. A ba mu dama mu daina kiwon kare mu ɗauko ɗan zaki. A daina aiken likitoci 'yan garinmu abroad a ga aiki. A fara ƙaunar mu da gaske ƙasar mu don mu san muna da 'yanci. A mata a ƙyala hoda, a gayu a kama trader, a yi garuwa da Honda, a mata su daina guda, a yi tagiya da gwanda.
This is me, Mubarak, Unique Pikin, tare da Sarkin Fada, Rahama Sadau.
To waƙar Unique Pikin kenan, waƙa mai suna In Ba Tsoro Ba, In Ba Tsoro Ba. To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan waƙa wacce ita ma sabuwa ce fila cikin wannan shiri, ba ku taɓa sauraron ta ba sai a wannan karo na farko a cikin wannan shiri mai suburuda wanda ke zuwa gare ku a tashi da laifin mita 88.5 tare da Buzo da Filin Giya mai suburbuɗa tare da matukan shiri ko kuma ce makabtan makabta. Oya kofi ne yasa nake taka ne. A'a, lafiya kuwa nan lafiya kuwa, kai ba ka sha kofi din ne?
A ni ba abin da na sha, ba abin da na sha. Ba kuma ba kwalbewa ma na yi ba. Eh.
Ni nan ma ba na kwalbe ba.
Na ce ka kwalbe ne?
Baka ce ba, amma so kake ka ce. Na gane ka, na raina hankali kawai. Doya.
Doya dai.
Eh mana, ya sa singileti ya shigo gidan rediyo. Ko kunya baya ne, yadda ka san an sa wa doya singileti.
Ni ne doyan ko? Ni ne ko? Ni kake cewa doya ko? Shi kenan. Hayya.
Rangila, Rangila, ka je ka abin nan, ka je ka nemi wata riga.
Ba zan sa ɗin ba, bana da yanci ne. Ba amfani nake da yanci na ba. Za a ce mun wani waye waye waye, eh? Dan na sa singileti zafi nake ji to. Ban sa singileti ba.
Do do doy.
Wai baba kwarkwar, me yake damun ka ne yau?
A kawai a ra'ayina yan shi na ne ma nake amfani. Kawai na ce do do doy, doy, do do doy.
To ba sauraro, kada dai kuma ta kuna tare shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar da FM mita 88.5 tare da ni Buzo dan filin kiya mai suburbuɗa tare da matukan shiri ko kuma ce makabtan makabta. To Baba Dattijo, dangane da maudu'in mu na mu'amala, muna tattaunawa ne akan nimomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. Mun ji na farko da kace ita ce lafiya ko?
Kwarai ma kuwa.
To wanne ne na biyu?
Na biyu shine lokaci.
To muna jiran ƙarin bayani.
A kowace rana kana da sa'o'i 24, wanda ya daidai da mintuna 1440, wanda kuma ya daidai da dakika 86,400. Kaga wannan lokaci ba ƙaramin jari ba ne. Wani ya tara sa'o'i 24nsa ya ƙera jirgin sama. Wani ya tara sa'o'i 24nsa ya ƙera waya. Wani ya ƙera mota. Wani ya ƙera babur. Kai me ka ƙera? Gulma da annamimanci ko shata ƙarya ga al'umma? Da kai, da ke, da su, da mu, yara, manya, maza, mata, talaka, mai kuɗi, jahili, mai ilimi. Kowa da kowa daidai aka bashi wannan adadin sa'o'i 24 ɗin.
Gaskiya ne.
Wani ya yi amfani da nashi ya samu ilimi, wani ya samu kuɗi, wani ya samu ɗaukaka, wani ya samu mulki. Kai a mai ka ɓata naka da ka kasa cimma komi, na sana'a ma ka kasa tsayawa ka koya. To ai wannan lokaci da ake kasaftawa ake rarrabawa kowa, ana ba kowa ne don ya gina rayuwarsa a cikinta, ya kuma kafa tarihinsa, ya gina dariyarsa ko kukansa na gobe. Buzo na fili, wannan shine bayani na.
A to bayanin ka na fahimta sosai 100%.
Akwai cita wannan bayanan.
Ko kawo karkwar.
Kwarai ma kuwa.
Nan gida me kace?
A wannan bayani yayi ai. Sai dai wasu da yake suna bata akasarin sa'o'insu a cikin wani yanayi na marisa, ba lallai su fahimci tasirin wannan bayani ba.
Ko ba komai ai su mutane ne, in suka dawo hankalin su za su fahimta. Su doya kuma Allah sarki sai dai a ƙare a tukunya. Hatta masu singileti ma.
Kai kai kai, kwarkwar, to Allah shirye ka.
Hayya. Ha.
To yanzu mun ji na biyu, saura na uku, amma kafin mu saurari na uku za mu je mu saurari waƙa ta gaba a cikin wannan shiri. Waka ce daga bakin Nomis G tare da Mr. Bakis wacce muka sadaukar da ita ga wannan jawabi na Baba Dattijo akan lokaci.
Waƙa mai suna Babu Lokacin Ɓata Lokaci. Da fatan masu sauraro za su ji daɗin wannan waƙa, kuma dole nake cewa a kafta. Kana ɓata lokaci, kana ɓata lokaci.
Yeah, babu lokacin bata lokaci. Yeah, ha. Nomis G. Ha, Mr. Bangis. Yeah.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa. Yau kai ne, gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh. No time yanzu babu lokaci a rayuwa. Yau kai ne, gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
Kai ku zauna in ba ku labari. Tun da can aka never hurry. Step by step we can never rush. Tafiya sannu kwana nesa. Rayuwa is turn by turn. Yanzu mun zo, is our turn. No time kai, babu lokaci, babu lokacin da za a bata lokaci. Agogo juyi yake non stop. Zuciyar maza tana bugu non stop. Tashi muke mu je can on top. In ƙarya kuke kutsai da mu a can top. Ina su Shata, ina su Dan Maraya Jos, ina Abacha, ina Fela Kuti, ina Ado Bayero Sarki, ina gwamnatin da ta zo ta wuce. Sun yi mun gane sun san babu lokaci. Wagwan, give it answer. Nomis G kauce around this time. Nomis G kauce around this time.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa, rayuwa. Yau kai ne, gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
Jiya ba yau ba mun danno, jiya kai ne, yau mu ne. A can da can kai aka never give up. Yaro, tashi ka nema dan babu lokacin bata lokaci. Kai ta nema kaman zaka haukace, in ka samu tsab zaka watsake. Ka zamo sarkin cikin gidanku, ka zamo shugaban ƙasan garinku, ka faɗa a ji ko ba daɗi. Kai malam karka cika kauɗi, duniya fa tana da faɗi.
No time yanzu babu lokaci a rayuwa, rayuwa. Yau kai ne, gobe wani ne a duniya. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. I say idan ya zo, kuma lokaci idan ya zo. Eh, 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 eh.
ABL Speedy.
To, waƙa kenan daga bakin Nomis G tare da Mr. Bangis, waƙa mai suna Babu Lokacin Ɓata Lokaci. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa, kuma kusan cewa shi ba lokaci ba yi shi ne da a ɓata shi ba, an yi shi ne domin a yi aiki a cikinsa, shi yasa ma ake ce masa lokaci abokin aiki. To masu sauraro, da fatan dai kuna jin daɗin tafiyar wannan shiri namu na yau. A kada dai kuma ta fa akwai sashe na tauraron mu na yau. A yana nan tafiya a cikin wannan shiri ba tare da lokaci ba. Yanzu kuma za mu ci gaba da turawa daga inda muka tsaya. A muna magana ne akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. To ba da ce mun ji na farko, mun ji na biyu wanda kace lokaci, to yanzu ne kuma na uku.
Na uku shine tunani.
Tunani kuma kamar ya kenan?
Mafi girman abin da ya bambanta ɗan adam da dabba tunani ne. Abin da ɗan adam zai iya tunanowa ya yi, dabba ba za ta iya ba, domin tunanin ta takaitacce ne. Shi kuma tunanin ɗan adam, shi kanshi ɗan adam ɗin bai san iya faɗinsa ba. Idan ka duba za ka ga cewa ɗan adam saboda tunaninsa ne ya samu galaba akan duka wasu dabbobi na duniya.
Gaskiya ne sosai, na yadda wallahi. Saboda in ka duba dabbobin da ɗan adam ya fi ƙarfin su, ƙarfi na gadaga kaɗan ne, irin su akuya ne, kaza, agwagwa, talotalo, irin da yawa waɗannan, sai mai yiwa rago ko kare haka da ya makamantansu.
Ragunan ma sai dai wasu daga ciki, domin akwai ragon da ya fi ƙarfin ɗan adam, haka zalika kare.
Tab, baba dan jari, zan baka labarin kare. Ni da akwai wani gidan da nake zuwa, irin wajen daga ƙarfe ɗin ne na je ne rijista da su. Wallahi akwai wani karen da suke daurewa, yadda ka san karen shi ma cin karfen yake, yadda ka san shi ma karen daga ƙarfe yake, amurɗe yake.
Jinikakken ka ne murtikeke. Ina ji ina gani haka na haƙura da kuɗin rijista na daina zuwa wannan wajen saboda gari nake zai iya tsinka wannan kacar ya yoyo kaina wallahi.
Kai, haba dai.
A da gaske fa nake, Baba Dattijo, ai bari kawai. To muna magana, kana magana akan tunani.
Eh tabbas, tunanin ɗan adam shi ya ƙwace shi a cikin wannan duniyar. Saboda tunaninsa ya gano maganin sauro, ya gano maganin kuda, ya gano maganin kunama, ya gano maganin maciji.
Kaga waɗannan ma ƙananan ƙananan ma fa kenan, ƙwari ma fa kenan.
Sosai ma kuwa, kaga iya nan ko ban faɗaɗa ba, ya kamata a ce an san muhimmancin tunani. Lallai mutum ya kula da tunaninsa, ya sanya wa tunaninsa hannun jari, ya rabu da da'irar mutanen da suke da takaitaccen tunani, tsukakken tunani, tunanin da ba a ɗorawa a kansa, ba a san sauyi, ya nemi waɗanda suka fi shi kaifin tunani, suka fi shi iya amfani da tunaninsu, ya yi tarayya da su domin shi ma ya koyi yadda zai iya sarrafa tunaninsa. Domin shi kanshi ilimi baya samuwa, baya zama a gurbinsa, baya amfanuwa, dole sai da zubin tunani mai kyau, mai tasiri, mai kuma amfani na ci gaba. Shi yasa ake so a koda yaushe kar mutum ya dinga takure kansa a cikin unguwarsu ko garinsu ko yankinsu, ya dinga fita ya yi yawo a duniya, domin an ce tafiya mabudin ilimi. Babu yadda za ka takura a layinku ko a lokonku sannan ka ce za ka haɗa tunaninka da wanda yake yawo ya yi nan ya yi can, ba zai yiwu ba, sai dai ka ruɗa kanka kawai. Na uku kenan. Eh.
Godiya muke, Baba Dattijo. Mun saurari na uku, yanzu kafin mu saurari na huɗu da na biyar, ina ga abin da zai faru, bari mu koma cikin manhajar mu domin mu ci gaba da karanta sakonnin da muka samu daga masu sauraro a cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Duk wasu sassa da kuka saurara a cikin wannan shiri, haka zalika da shi gundarin shirin kansa, za ku iya saurara a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra wanda za ku iya shiga Google Play Store ku sauke. Wannan sako daga cikin manhaja ya zo ne daga Real Isa Abdullahi Isa, yake cewa alhamdulillah babban oga, muna maka fatan alkhairi tare da sauran jama'ar Mai Suburbuɗa, sannan muna miƙo saƙon ban gajiya ga jama'ar ƙungiyar masoya Mai Suburbuɗa bisa ga mitin da aka yi a ranar Lahadi. Fatan kowa ya koma gida lafiya. Oga Buzo Dan Fillo, ku tashi lafiya. To godiya muke sosai sosai. Yaran gidan na murya ta dan gaji fa, ko za ka dan karɓe ni ne dan karanta wannan saƙon nan?
To ai kenan. Wannan ya zo ne daga Salisu Yawo Abdullahi, yake cewa kasancewa ta almajiri ina muku fatan alheri. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. To madalla. Ahmad Umar Ahmad yake cewa Kaski ya tsorata, ya ƙi bari a yi gasa da shi akan Jamila. Eh, Allah dai Ahmad Umar Ahmad yake cewa za mu sa Fafarawa ya tsara Jamila ya ƙwace ta, ka zama ɗan aike a tsakaninsu. Awo, to, sai kuma ya zo yake ƙara cewa Allah ya taimaki Aminu na Buzo Dan Bello, Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka, kuma kai Kaske gwara ka karɓi shawarar Fafarawo, nan ba haka ba za ka yi ba tsuntsu ba tarko. Can ta matse masa da shi da Fafarawon duka. Sai Hamza Zakari Ambassador School Line Jos yake cewa gaskiya ne Buzo Dan Bello, muna matuƙar fahimtar abubuwan da kake sosai wallahi. Allah ya ƙara ma ilimi da hazaka, ya raba ka daga sharrin makiya, Allah kuma ya bar mana kai don muna nishaɗantuwa mu 'yan garin Jos wallahi. Allah ya ƙara basira. To madalla. Yahaya ce take cewa ni ustaz ne mai aƙida, lallai samar da sabuwar rayuwa mai tsafta da nagarta da kuke yi ga al'umma ya matuƙar ceto rayuwata daga ƙangin wahala. Jama'a da yawa suna furta aƙida amma ran amfana suka yi, ban dai gane nan me aka rubuta ba, amma ran amfana suka yi kafin bayyanar ku. Wallahi ban taba gani ko jin inda ake amfani da baiwa da hikima don samarwa al'umma mafita ba. Muna yi muku addu'o'i har a masallatan Juma'a. Kai amma mun ji daɗin wannan sako, godiya muke lodi lodi.
To madalla sosai sosai, mun gode da wannan saƙonni naku. Na gode sosai Rangila, zaka iya dakatawa daga nan domin akwai sashen da bamu kammala ba, haka zalika akwai wanda ma bamu gabatar ba. Mun gode sosai masoya duka an mana da waɗannan saƙonni ta cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Kawai da baya da wannan manhaja zai iya antayawa zuwa cikin kwalkwalin Play Store, Google Play Store ya sauke a cikin wayarsa. Kada ya kuma ta kuna tare da Buzo na Filin Kiyan Mai Suburbuɗa a cikin shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5. Kafin mu dora cikin maudu'in mu'amala, za mu antaya zuwa sashe na gaba wanda shine sashen tauraron mu na yau, wanda ya kasance ba kowa ba ne face Prabhas Raju ɗan Tawaye. Ya taɓa bakuntar wannan sashe a baya, amma a farko farkon wannan shiri ne lokacin da yawa daga cikin masu sauraro ba su saurara ba. Hakan ya sa muka sake karɓar bakuncinsa a cikin wannan sashe, kasancewar mun lura da masoya da yawa waɗanda ba su taɓa jin waɗannan bayanai ba kuma za su so su ji. Saboda haka ga tauraron mu na yau a kafta.
A cikin sashenmu na tauraronmu na yau za mu kasance tare da Prabhas Raju, wanda aka fi sani da Ɗan Tawaye. Kuma za mu gudanar da wannan sashe ne bisa ga tsarin tambayoyi da muka samu daga masoyan wannan jarumi, wato Prabhas Raju inkiya Ɗan Tawaye.
To ai kenan.
A kafta.
Fannin tushe.
Sakonni dangane da tushen wannan jarumi sun zo mana daga masoya kamar haka. Nazi Baba yana cewa salam, takaitaccen tarihinsa kawai nake so. Imam Sabiu Muhammad yake cewa to ai kenan, shi dan wani gari ne kuma dan wace kabila ne, wace budurwarsa a Bollywood, kuma da wace jaruma ce ya fi yin fim fece, to ai kenan. Shi kuma Ibrahim Adamu Gezawa yake cewa salam, tambaya ta ita ce Prabhas dan wace kabila ne kuma menene addininsa? Waɗannan su ne sakonnin da muka samu kunshe da tambayoyi dangane da tushen shi wannan jarumi wato Prabhas Raju. Saboda haka amsoshin ku suna kunshe a cikin gajeren tarihinsa da zai bayar a halin yanzu.
Sannan ku dai masoyana, sunana Prabhas Raju, cikakken sunana kuma Venkata Satyanarayana Prabhas Raju Uppalapati. An haife ni ranar 23 ga watan 10 wato Oktoba na shekarar 1979 a Chennai Madras yankin Tamil Nadu da ke ƙasar India. Kuma na kasance ni na ɗan auta a cikin 'ya'ya ukun da iyayenmu suka haifa. Yare na yaren da ake yi ne a kudancin India wanda aka fi sani da Telugu. Sannan ta fannin addini ina bin addinin Hindu. Takaitaccen tarihin tushe na kenan, na gode.
Yanzu kuma za mu saka layi zuwa fanni na gaba wanda shine
fannin tasowa.
Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Mubarak Salisu Sani ya ce wani fim ne ya fara yi? Shi kuma Nura Ibrahim Isa Kura ce salam, tambaya ta nan ita ce a wace shekara ya fara fim kuma wani fim ne ya fi burge shi? Ali Haidar yake cewa tambaya ta ita ce me yasa Indiya yawanci suke kwaikwayar fina-finan Madaras kuma yaushe Prabhas ya fara fim? Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri. Prabhas ya taso tare da yayansa Pramod Uppalapati da kuma yarsa Pragati. Mahaifinsa Uppalapati Surya Narayana Raju ya kasance mai shirya fina-finai ne. Haka zalika babbansa wato ganin mahaifinsa mai suna Krishna Raju Uppalapati shi ma ya kasance jarumin fim ne. Saboda haka Prabhas Raju ya samu ƙwarin gwiwar shiga harkar fim. Amma kafin nan ya yi karatu a makarantar gwamnati ta DNR wacce take a Bhimavaram. Daga nan kuma ya shiga makarantar Sri Chaitanya College da ke Hyderabad, inda ya zangamo digiri a fannin ilimin fasaha wato B.Tech. Amma dole wannan digiri da ya samu, muradinsa da tunaninsa yana nan a sangama a cikin harkar fim. Wanda wannan muradi ne ya sanya shi soma harkar fim a shekara ta 2002, inda ya fito a fim ɗinsa na farko mai suna Ishwar, wanda aka yi da yaren Telugu. Wannan ita ce tasawar Prabhas Raju. Sai kuma fanni na gaba wanda shine Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka.
fannin sana'a.
Bilyaminu Usman Kabuga ya sami yake cewa salam, barka da wannan lokaci, tambaya ta nan shine fina-finai nawa yayi kuma yana yin Bollywood film? Amiru da ke zawa cike yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku, tambaya ta ita ce wai an ce jarumi Prabhas Raju bayan fim yana waƙa, shin haka ne? A tashi lafiya babban yaya. Kabir Adam Garko ya ce shi wannan jarumi ya nuna mana a cikin fim ɗinsa Billahi ya ce yana nan dawowa, mu fa har yanzu mun ga shiru ba mu ga ci gaban sa ba fa. Shi kuma Shafi Ilon Bebeji yake cewa salam mai suburbura, tambaya ita ce wannan jarumi yana fim a kowane yanki ne ko ya mataran suke yin fina-finansa? Murtala Ba da Masu Sa'id ya ce ina son a faɗa min sunan fim ɗin nan Tawaye a Kafta. Shi kuma Anas Abubakar ya ce hi wannan gwani award nawa gare shi, fatan alheri. Nura Kamis ya ce salam mai suburbura, yana maka fatan alheri, tambaya ta ita ce wani irin kyaututtuka jarumi Prabhas Raju ya samu a harkar fim? Muhammad Ai Muhammad ya ce salam mai suburbura, wai mene alaƙar Prabhas da SS Rajamouli? Sannan wai da gaske ne Rajamouli yana haɗa mai wani fim tare da Amir Khan a yanzu haka? Sannan yaushe ne za ku fassara da Bahubali? Sako daga Inuwa Shado a Kafta. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri.
Shi wato Prabhas bayan ya fito a Eshwar a shekara ta 2002, shekara ta 2003 kuma ya fito a cikin fim ɗin Raghavendra wato Bakalaniya. Sannan a shekara ta 2004 kuma ya sake fitowa a cikin wani fim wanda aka yi wa suna Varsham, wanda a Hausa aka fassara shi zuwa a Sangami. Sannan kuma daga bayan nan ya zo ya ci gaba da fitowa fina-finai inda ya yi fim ɗin Adavi Ramudu da kuma Chakram. Shi Adavi Ramudu shine wanda aka yi wa suna Rena Kama da aka fassara shi da Hausa. A shekara ta 2005 kuma ya fito a wani fim wanda mai bada umarni SS Rajamouli ya bada umarninsa, fim mai suna Chatrapati. A cikin fim ɗin ya fito a matsayin ɗan gudun hijira da wasu 'yan jagaliya ke morarsa. Wannan fim ya samu nasara inda aka yi kwana 100 ana haska shi a gidajen kallo 54. Daga bisani kuma ya fito a fim ɗin Pournami, Yoyi da kuma Munna wanda aka saki shi a shekara ta 2007. A shekara ta 2008 kuma ya fito a fim ɗin Bujjigadu wanda aka fasara shi zuwa Hausa aka sa masa suna Neman Duniya. A shekara ta 2009 ne ya fito a fina-finai biyu, Billa da kuma Ek Niranjan.
A shekara ta 2010 ya fito a fim ɗin soyayya mai suna Darling. Shekara ta 2011 kuma ya fito a Mr. Perfect. Daga nan ne kuma ya fito a fim mai suna Rebel, wanda aka fassara shi zuwa Ɗan Tawaye da Hausa. Daga bisanin haka kuma ya fito a fim mai suna Mirchi da aka fassara zuwa Hausa da sunan Barkono. Daga nan bai ƙara motsawa ba sai a shekara ta 2015 inda ya fito a fim ɗin SS Rajamouli, fim mai suna Bahubali The Beginning. Nan take wannan fim ya zamo fim ɗin Indiya na uku da ya fi kowane fim kawo kuɗi. A shekara ta 2017 kuma Hallau ya sake fitowa a ci gaban Bahubali, wato Bahubali The Conclusion. A halin yanzu kuma duniya tana nan tana dakon fitowar sabon fim ɗinsa wanda tun shekara ta 2017 ake dakonsa. Fim mai suna Saho, wanda zai fito tare da Shraddha Kapoor wacce ta fito a fim ɗin Aashiqui, wanda da shine adadin fina-finan Prabhas Raju za su kasance guda 19 daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2019. Duk waɗannan fina-finai da ya fito a ciki, babu wani fim wanda yake ba na harshen Telugu ba, kana ba na kudancin India ba. Saboda haka zamu iya cewa Prabhas bai taɓa fitowa a wani fim ɗin Bollywood ba face fitowa da ya a wata waƙa a fim ɗin Action Jackson wadda aka fasara zuwa Sarkin Aska. A waɗannan shekaru da yana fim, a wadda ya samu ko kuma ce kyaututtukan zakakuranci guda uku ne tak. Ya samu Cinema Award na zakakurin jarumi a fim ɗin Darling, sannan ya samu Nandi Award na zakakurin jarumi a fim ɗin Mirchi, wato Barkono, sannan ya samu award ɗin da ya fi kowane girma a India, wato IIFA, a fim ɗin Bahubali. Fannin sana'a kenan a shaharar Prabhas Raju.
Sai kuma fanni na gaba wanda shine
fannin rayuwa.
Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Abdulrahman Salisu Sani ya ce, "Assalamu Suburbuna, ni tambaya ta nan ita ce, jarumin mu yana da aure ko ba shi da shi? Sannan kuma yaushe za ku fassara mana fim ɗinsa? Na gode." Sako daga Abdulrahman Dada. Assalamu ina muku fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, zuwa yanzu Prabhas adadin shekarunsa nawa, kuma fina-finai nawa ya yi? Shi kuma Rabat Bayi ya ce, wai da gaskiya mutu ko ƙarya ne? Na ji ana cewa ya mutu. Maryam Sagir ta ce, salam mai Suburbuɗa, don Allah da gaske ne Prabhas ya mutu? Shi kuma Muktar Abdullahi ya ce, aka ce an kai masa hari an kashe yaransa, ƙarya ne ko da gaske? Shi kuma Mansur Isa ya ce, salam mai Suburbuɗa, ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku, musamman ma kawo nan gida da kwarkwar Sinu. Tambaya ta ita ce, wai shin Prabhas yana raye kuma yana da aure? Films nawa yayi? Kuma wani fim ne ya fi samun lambar girma? Daga Mansur Isa Anguwar Dan Dinshe, da fatan za ku tashi lafiya. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da za mu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri.
Kuna ta tambaya wai Prabhas yana raye ko yana mace? Yanzu fa aka ce muku akwai wani fim da yake ƙoƙarin fitarwa a shekara ta 2019 mai suna Saho. In dai ba fatalwata ce ta yi fim ɗin ba, ta yaya za ku yi ku ce mutum ya mata tsakani da Allah? Wannan zance ba komai bane face kanzon kurege.
A yanzu Prabhas yana da shekaru 38 a duniya. Sannan tuzuru ne, baya da aure. Wani ya ce ya samu labarin an sheƙe 'ya'yansa. To 'ya'yan da bai haifa ba, ta aka sheƙe su?
To ai ne ni ma na gani ai.
Wacce ake ta kishin kishin din cewa Prabhas yana soyayya da ita, dan akwai lokacin ma da aka ce ya aure ta, amma kuma daga baya zo ya zama da jita jita ce, a Anushka Shetty, wacce suka fito tare da ita a fim ɗin Billa, sannan kuma sun fito tare da ita, ta fito a mahaifiyarsa a fim ɗin Bahubali a na farko, sannan kuma a Bahubali na biyu ta fito a matsayin matar babansa, ko kuma tun da shi ya fito a matsayin baban nasa. To saboda haka ana ganin cewa kamar akwai wani abu tsakanin su, amma dai babu wani tabbaci, don kuwa kwanakin nan ma ita Anushka Shetty ta kori ɗaya daga cikin ma'aikatanta domin ta samu labarin cewa shine fitar da jita-jitan cewa akwai soyayya tsakanin su ko za su yi aure makamancin haka. Ran ta ya ɓaci, ta fito ta ce wannan magana ba haka bane, kuma ta kori shi wannan ma'aikaci nata. To wannan ya dai kore duk wannan jita-jita da ake akan cewa ko akwai soyayya tsakanin su ko kuma zai aure ta ko makamancin haka.
To amma kuma akwai kyakkyawar jituwa tsakanin su. Kaga dole za a iya kawowa da wani abu a tsakanin su ko?
Kaga wannan ba hujja bace.
Kwarai ma kuwa, to ai kenan.
An yi tambaya wace ce budurwarsa a Bollywood. To ai kaga shi ba ma dan Bollywood bane, ballantana ya budurwa yar Bollywood. Shi dan Tollywood ne, kudancin, ko kuma ce masana'antar kudancin India.
A halin yanzu ma ba wanda zai ce maka ka budurwarsa, sai dai a yi taka maka mai.
To, an tawagar Prabhas, da wannan ne muka kawo ƙarshen singi singin bayan da zamu gabatar muku akan Prabhas da kuma takaitaccen tarihinsa, da fatan kun samu duka bayanan da kuke buƙata dangane da jaruminku, tauraron ku Prabhas Raju.
Fece!
To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan sashe na tauraron mu na yau, kuma ga waɗanda ba su san tarihin Prabhas ba, ina fatan cewa yanzu kun samu bayanai da yawa da kuke nema dangane da shi wannan jarumi Prabhas Raju, inkiya Ɗan Tawaye. Da yanzu za mu sake dawowa zuwa maudu'inmu na mu'amala, inda muke tattaunawa akan ni'imomi biyar da kusan kowa yake samu kyauta, amma kuma ba a sa musu hannun jari. Bayan kuma sanya musu hannun jari daidai yake da shuka iri na samun nasara a rayuwa. To ba wadda tijo, mun ji na farko, ka ce ita ce lafiya.
Na biyu ka ce lokaci, na uku ka ce tunani, to na huɗu fa?
Na huɗu ita ce abota ta gaskiya.
Abota ta gaskiya?
Sosai ma kuwa.
To bayani.
Daga abota ta gaskiya za ka samu kulawa ta ɓangaren za a tallafa maka akan wasu matsalolinka. Misali aurenka idan ya taso, hidimomi da yawa ba kai za ka yi ba, ba ma za ka iya yi ba. Abokai ne za su maka, kuma abokai na gaskiya wanda suka riƙe amana.
Haka ne.
Sannan daga wannan abota ta gaskiya za ka samu mai gaya ma gaskiya ko da gaskiyar nan za ta ɓata ma rai.
Haka ne sosai ma kuwa.
Gaskiya da ba lalle in wani ne a gida ya gaya ma za ka yadda ba, sai abokinka na amana ya gaya ma ka yadda kuma ka gamsu.
Haka ne sosai. Ba zan manta ba, akwai abokina wanda Allah ya mishi rasuwa. Abokina ne na kud da kud wanda ban taɓa yin ma abokin da muka shaƙo sosai kamar yadda muka shaƙo da shi ba. Wato Usman Ahmad Rufai, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Akwai lokacin da aka haɗa shi da wata yarinya. Labari ne mai tsayi kuma ba mu da lokaci. A taƙaice daga ƙarshe kowa ya yi na'am da yarinya, ni da na zo na ce gaskiya wannan yarinya ni ba za kawai ban yarda ba. Kawai ma ba zai yi ba, ban ma yarda ba. Kawai sai daga baya irin muna hirar shi sai ce min shi wallahi tallahi ya ji daɗin hakan da na yi. Domin tabbas yana son ta dan santa. Amma ya ga kowa ya goyi bayan shi, amma yadda ya ga na tubure akan cewa ni ban yarda ba. Kuma ina yin hakan ne akan kare wata martaba da kuma wani matsayi nashi. Sai abin ya masa daɗi duk da cewar misali ina ƙalubalantar abin da yake so ne.
To ka gani akwai irin gatar da sai aboki amini, aboki na gaskiya shine zai iya maka.
Wallahi haka ne Baba Dattijo. Dan ko sati ba a yi ba mun je garin Kaduna ɗaurin auren wasu 'ya'yan abokan babanmu wanda ina ga yanzu zai samu shekara da rasuwa, shi abokin baban namu. Tare suka taso tun lokacin sakandare, suka yi samartaka, aka yi aure da sauransu. 'Ya'yansu ma suka zo suka haɗa mu abota, muka taso da 'ya'yan ma duk muna zumunci, ana abota da mutunci da sauransu. To Allah ya mishi rasuwa. Ranar Asabar da ta gabata muka je ɗaurin auren 'ya'yansa. Wallahi ka ga yadda aka gudanar da ɗaurin auren da komai, wallahi ba za ka ce mai gidan ya rasu ba. Saboda abokanan nasa ya samu masu amana, su suka haɗu suka tsaya aka yi komi a cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Ya zama na baka isa ka ce wa mai gidan, kawai sai daga ringa duba kana so ka ga waye mai gidan. Amma ya riga ya rasu, amma wallahi abokanansa ga su duka aka zo aka haɗu aka yi komi, aka shirya komi, aka tsaya akan komi, kuma aka tabbatar cewa an ɗaura aure komi ya tafi lafiya lami lafiya. Ƴan uwansa suka ji daɗi, matarsa ta ji daɗi, su kansu ƴaƴan suka nuna farin cikin sosai sosai.
To kaga ko a nan bayani ya fita. Ni'ima ce wacce ya kamata ka sanya mata hannun jari. Hannun jarin kuma shine gaskiya, amana, rashin nuna san kai, rashin nuna wayo, rashin zamowa ɗan tamore da dai sauransu. Ka gano abotarka ta gaskiya ka rene ta, wata ran za ta yi maka amfani da ranka da kuma bayan ranka. Na huɗu kenan.
Godiya Baba Dattijo. To kuma wani ne na biyar? Shine na ƙarshe kenan ko?
Na biyar shine iyalinka.
To iyalai. Idan kai aure ka hayyafa kenan ko?
Ƙwarai, amma ba lallai ba. ‘Ya'yan ‘yan uwanka ahalinka ne, ƙannenka, yayinka ahalinka ne. Ka sa hannun jari ta hanyar ƙarfafa zumunci, kyautatawa, mutuntawa, girmamawa mutum na gaba da kai ne, tausayawa na ƙasa da kai ne. Idan yaya ne gare ka, ko kana da wasu waɗanda kake kula da su, ka ɗora su akan lafiyayyen zubin tunani, ka ɗora su akan kyakkyawar turbar samun ilimi ko koyon wata sana'a. Baka san ranar da wannan jari zai zama maka riba ba. Wata ran yanayin yadda abin zai dawo maka, kai kanka ba lallai ka yi tsammanin hakan ba. Lokaci ya riga ya ƙare, amma da na baku wani labari na abin da na gani na shaida da idanuna dangane da irin wannan al'amari. Wannan shine na biyar.
Kai Baba Dattijo, wannan jawabi naka gaskiya ya yi matuƙar burge ni kuma na fahimci komai da komai yadda kai bayani. Da fatan masu sauraro kuma kun fahimci waɗannan bayanai na Baba Dattijo dalla dalla. Waɗannan abubuwa su ne guda biyar, wato ni'imomi guda biyar waɗanda ka sanya wa hannun jari za su haifar maka da gagarumar nasara a rayuwa, za kuma su haskaka maka gobanka da kuma goban iyalanka. Kamar yadda Baba Dattijo ya zayyana mana, akwai lafiya, lokaci, tunani, abota ta gaskiya da kuma ahali ko iyalai. Baba Dattijo, godiya muke lodi lodi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode Buzo.
Kuma da yake tsinannu ne ba za a mana gogo.
Ba a yi wa doya.
Kenan dama ina tunanin amsa da zan bashi, amma ka bashi amsa da ta dace da shi, tunda na lura abin nashi tsiya ne yau da tsiya ya shigo cikin makaftar tamu yau.
Hayya, kwarkwar, kwarkwar, kwarkwar.
Haya, doya, doya, doya.
Yau dai kwarkwar ya samu mutumin.
Wallahi akwai martani, akwai ranar mai da ta shikenan.
Kuma sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan shiri wanda ya zo muku a tashi da FM mita 88.5 tare da Buzo ɗan filin kiya mai suburbuɗa. Kuma a daidai wannan lokaci mun zo daidai inda za mu ce a madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye Ibuzo ɗan filin inkiya mai suburbuɗa, a madadin sauran makabta nake cewa ko da ke Baba da take kai mana.
To shikenan, kowa ya tattara nasa ya nasa.
Ya miƙe tsaye, ya kalli gabas, ya rago sama ya fece.
Ta ɓangaren maza da sauƙi, amma ɓangaren mata abin ya shafe su sosai wallahi.
Cikin kunya haka za ga suna yawo da butoci da bokitai.
Eh.
Tabbas na fahimci matsalar ku sosai. Sakataren nan na yi magana da shi fiye da adadi, amma sam abin bai dame shi ba. A yau nan zai ba mu jawabi, mu je. Mu je mu same shi.
San ba ma da makarantar a zo a gani a yankinmu, wanda muke da shi kuma ba yadda yake. Kowace rana yara sai sun yi tafiyar sa'a guda zuwa makaranta a kullum. Ko ba haka ba? To tunda haka ne, ta yaya za mu gina makaranta mai kyau a yankinmu?
Gina makaranta ba abu ne mai sauƙi ba yallaɓai. Dole ana buƙatar kyakkyawar malama.
Haka na da mahimmanci a yanzu, madadin ka ce a makaranta na buƙatar allo ko kujeru, shi magana yake akan malama.
Maganar ka gaskiya ce ba, amma domin gina makaranta kuɗi da yawa muke buƙata. Ta yaya za mu samu kuɗaɗe masu yawa haka?
Me yasa za ka damu akan batun kuɗi? Ba ga nan ba zan ji da matsalar. Zan raba takardu ga gaba ɗaya masu shaguna kuma za a yi. Da fara Krishna Rawo mai masaukin baki na Gurudeva za mu samu.
Barka ne sakatare.
Sakatare. Yawa barkan ku dai.
Ba wani abu ne face ka dai san matsalar da muke fama da ita a unguwarmu, kuma da daɗaɗɗiyar matsala ce wannan. Akan ta muka zo a yanke magana. A yau ɗin nan dai a tsaye da wata mafita a kai.
Dama ni ma akan haka ina son same ka mu yi magana. To sai kuma gashi ka zo da kanka.
To yanzu kenan sai kake tunanin shawo wannan matsalar?
Abu mai sauƙi, sai mai gina wani kawai.
Ka amma dai ka ba mu labari mai daɗin ji wallahi.
Wannan magana ta ka ta samu ji cewa an magance rabin matsala.
Yawa kuna ji ba tunanin abin kaɗai za ku yi ba. Ina so ku san cewa za a samu ɗakuna huɗu, kowane daga cikinsu mutum 25 zai ɗauka.
Ah, mutum 25 kuma a lokaci guda?
Eh man, ƙwarai kuwa.
Tabbas magana da ya faɗa haka take.
Tunan lashen malam, ta ya za a yi gefe da gefe mutane 25 su kasance a ɗaki ɗaya ko kunya?
To ko ina ma ya haka ake.
Ko ina kuma haka ake. Wace magana ne wannan mutumin yake yi? Tambaye shi.
Yanzu kai za ka iya a cikin mutane 24 a ɗaki ɗaya?
Me zai hana tun a baya na yayi.
Eh, shi yasa kake batun ko a jikinka. To tambaye shi iya batun ruwa fa.
Amma ko ba komi ne, a wajen za a kafa tankin ruwa ko ba haka ba, ko kuma kowa idan zai zo da ruwansa zai zo.
Ya kake wannan magana ni da nake so ne abu babba to. Kwallar farin ƙarfe zan ɗora a saman wani madauki sai a samu zare a ɗaura shi a cikin kofi ta gefe.
Zare kuma an ɗora kofin a jiki ta abin zai yi labai.
Yara ta yi aka faɗa ta cewa ko ma me za a yi an yi shi daidai an raba shi a tsakankanin al'umma. Wannan haƙƙi ne da dole in sauke shi. Waɗanda aka bai musu ba sai su kawo ruwansu. Wannan ra'ayinsu ne kuma muradinsu.
Wannan magana da ya faɗa haka take.
Bugu da ƙari, allon dole ya kasance mai nagartar gaske.
Allo kuma? To me za a yi da allon?
To ga yamman babu shi ta za mu san waye ya zo waye bai zo ba.
Wanda ke sanyi zai zo mana, wanda ya gama kuma zai tafi. Me yana wani lissafi?
To ai ka sani, komai yana buƙatar ka'ida. Kun san wani abu kuwa? Shi wani wace yake a kawo malama kyakkyawa. Amma ni kuma nace a'a.
Ka kuwa cece mu.
Nace sai dai a kawo namiji.
To me sa sai an kawo shi?
To wai me a cikin dole sai an zauna an koyar da mutane iye?
To shi ba zai taho da kanshi ba ne sai an koyar.
Ai da haka abin yake da tuntun ƙasar mu ta baka ci gaba.
A kaga malam, wannan bayanan naka ba su da amfani. Ko ma me kake so kai kai. Amma lalle dole ƙofofin su kasance masu ƙarfi.
To ai ba ƙofa.
Cewa ba kai ba ƙofa, yanzu kenan da Allah taya mutum zai amfani da wajen.
Ya kake magana haka ba ma'ana? To me a cikin wajen da za a sace?
Oh, kaga zancen a nan shine a cikin shi wannan sha'ani mutum na buƙatar salama a cikin kadaicinsa.
Batun salama cikin kadaici kawai mutum ya biya kuɗin da ake bin sa. In ka biya kuɗin ka shine zaka samu salama.
Kuɗi kuma.
Kuɗi kuma akan haka.
Kaga kai shiru, ni zan yi magana. Sakatare, ka kawo batun mutum 25 za su zauna gefe da gefe.
Haka.
Za ka ɗaure kofi da zare.
Tabbas.
Ka yi batun allo.
Eh.
Sannan ka ce ba ƙofofi a wajen. To yi kenan duka ba ma so. In dai har sai an bi wannan shirman dokokin za a yi banɗaki, to shi kenan ba ma san banɗaki, ku zo mu je.
Banɗaki kuma, wai duk wannan surutun su ba kan makaranta suke magana ba?
Kashe ni mai kaifi, kada ku fece, idan kuma har kuka fece. Maska da sambana oba.
A kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, kushiyar marashi, kuma ya ƙunshi labari ne akan wani dila wanda a wata rana yana cikin tafiya a cikin daji, rana ta dalle ta ɗau zafi, kishi ya cin masa, sai ya isa ga wata bishiyar inibi. Ya tsaya ya ɗaga kai ya kalli wannan bishiya, sai ya tsinkayi sinki sinkin 'ya'yan inibi nunannu suna reto daga jikin wani reshe. Cikin farin ciki da sha'awa yana kallon waɗannan 'ya'yan inibi, sai ya ce,
Waɗannan 'ya'yan inibi tabbas za su taka rawa wajen kashe min kishin ruwa na. Saboda haka barin ga yadda zan iya samu na sangamo su, na sambare abina.
Saboda haka sai wannan dila ya ja da baya, ya kimtsa ya ɗau aniya, sai ya faro a guje yadda ka tsalle ya kai wa wura waɗannan 'ya'yan inibi. Amma sai bai samu nasarar da cizgo su ba, ya sake gwadawa, ya sake jarabawa, ya kuma gogartawa, amma dai hallau bai samu nasara ba.
Gaskiya gwaran daina wahalar da kaina. Ƙarshen ta mata yi tsami magane su.
Haka wannan dila ya ce, sannan sai ya juya ya tafiyarsa, sai kuma ya iso ga wani kurtun sakar zuma a cikin wata gajeruwar bishiya.
Da ya yi arba da wannan kutun sakar zuma, sai ya yi tunani a zuciyarsa kamar haka.
Kai kai kai, yau ga ni ga kutun zuma daidai bakina. Gaskiya yau zan yi kodumo. Wannan zuma ba ma iya kishirwa na za ta sheƙe ba. Hatta yunwa ta wannan zuma za ta mayar shegaggiya. Wannan dai na samu bagas. Kai, amma na ji daɗi.
Saboda haka wannan dila ya sadada zuwa ga wannan kutu na sakar zuma, ya kai bakinsa zuwa cikin wannan kutu, zai jawo sakar zuma ya tanɗe ya cinye. Ainan kuwa bai sani ba, ashe dama akwai ƙudan zuma a ciki. Nan take kuwa suna ganin bakinsa suka ɗirka masa harbi.
Kai, kudajen zuma na ashe dama suna ciki, shi ne suka harbe ni. To wallahi ba zan yadda ba. Dole sai na sha wannan zuma, sai na ɗauko wannan sakar, sai na ɗauko.
Haka ya tafa ma yana tura baki suna harbin shi yana zare, ya sake turawa su harba ya zare, ya sake turawa su harba ya zare. Ƙarshe ya karkare bakinsa ya ce,
Ina ta wahalar banza, ƙarshen ta ma zuma ta yi ɗaci. Wannan barin basu da abarsa kawai, na zama wannan zuma ta yi ɗaci. Banzar zuma.
Sai ya kama hanya ya bar wajen, ya ci gaba da tafiya har ya tsinci kansa a gaban wani ɗan ƙaramin ruwa wanda ko kududdufi bai kai ba. Ana kiran irin wannan ruwa bingi. Yana ganin wannan ruwa sai ya murna ta kama shi.
Yawa, yanzu dai zan shige kishin ruwa na yadda ya kamata. Na shiga na yi wanka, sannan na fito na samu sassanyar inuwa, na kirifce na sha bacci na oba.
Ya tunkari ƙarasawa ga bingin kenan sai ga kure ya sha gabansa.
Ina kake ganin cewa za ka je? Wannan bingin nawa ne, ni kadai, ba ruwanka da shi.
Ya za ka ce naka na rubuta sunanka ne?
Ala kana son zana ma sunan nawa ne a jikinka, shi yasa kake wannan gaddamar. Mazafe ce.
Wannan dila da ya fuskanci cewa zai iya samun matsala sai ya kalli wannan kure sai ya ce masa,
Na hakura ba wai dan ina tsoron ka bane, kawai dan dai kukura ya kazamai ne. Na san kai fitsari a cikin ruwan, ruwan fitsari ne kawai shi yasa, kuma bana buƙatar ruwan fitsarin kura.
Shikenan sai ya wuce ya yi tafiyarsa. A wannan rana dai haka ya wuni cikin ƙishirwa da jin zafi. To tun daga wannan rana duk wanda ya nemi shawararsa sai wannan dila ya gaya masa cewa ya rabu da inibi domin kayan tsami ne, ya rabu da zuma domin kayan ɗaci ne, sannan ya rabu da bingi domin fitsarin kura ne. Da wannan tambari nasa na baya su ma suka ɗauka, ba su san cewa ya gaza ba ne, ya kuma kasa jajircewa, saboda haka ya kushe. Tunda ya gaza samun abin da yake so, duk da baya da wata hujja, bai san abin ba, to amma bari ya aibanta abin dan ya gamsar da kansa cewa ba wata asara yayi ba dan ya rasa wannan abu. Kuma yana ganin tunda bai yi nasara ba, to wani ma ba zai iya yin nasara ba, kai baya ma so wani ya yi nasara. Saboda haka gwara ma ya sa kowa ya kalli abin a matsayin ba ma wata tsiya bace ba kuma abin damuwa bane. Mutane da yawa a zamanin yanzu haka suke, za su gwada maka cewar ba za ka iya yin abu ba, ko kuma abu baya yiwuwa, ko kuma yin abun ma ba cimma komi bane, saboda su ba za su iya ba, sun gaza, saboda haka kai ma dole ka gaza. Akan me za ka cimma abin da ya gagare su? Saboda haka nan gaba kafin kushiyar wani ta yi tasiri akan lamirinka, ka yi duba zuwa ga me hikimarsa da azancinsa suka taimaka masa ya cimma, domin har idan baka yi aune ba, to zai kakaba maka kuncin gazawarsa ya hana ka ci gaba ta hanyar aibanta abin da gazawarsa bata ma bashi damar sanin abin ba. Lallai a kula. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna kushiyar marashi. Na gode.
Ka gani ko Buzalan Filo? Ka gani, wannan shine magana dai da nake gaya maka na cewa mutane idan suka ga cewa abu ya fi ƙarfin sai su gwada ma ai abun ma ƙarya ne ma gaba ɗaya. Ka gani?
To kai ko an banda kai wannan ai.